Ahlan bikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Ko in ce bidiyo na gasa ta biyu. Ok, to kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon kai tsaye, ka danna mana alama ta subscribe idan wannan shine farkon zuwan ka cikin channel ɗin. Da haka da zarar ka gama dannawa, sai mu faɗa domin mu an muku tambayar, ko za a samu wanda zai mazge tambayar cikin sauƙi. Ok, to kai tsaye mu wataya, ko in ce mu faɗa zuwa cikin bidiyon gaba ɗayan mu. Ok, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuka gani, wancan satin mun dan samu matsala wajen ɗora bidiyon mu sakamakon matsala ta ɗan network da muka ɗan samu. Mun ce za mu ɗora 11, to amma sai wajen 11 da mintuna muka ɗora. To insha Allah yau ba za a samu matsala ba, za mu ɗora shi yadda ya kamata. Ok, to kamar yadda muka yi tambaya a wancan bidiyon, kuma har yanzu ba a samu wanda ya bada amsa ba har lokacin da muka bada ya cika. To ina fata wannan tambayar da za mu bada a cikin wannan bidiyo ɗin kai tsaye, in Allah ya yarda, a samu wanda zai amsa ta cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Ok, to kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda dai muka faɗa a wancan bidiyon kenan, dokokin da muka sanya ba wai dokoki ne masu wahala ba, kowa zai iya bibiya ya ga, ko in ce za mu ƙara maimaita dokokin da muka sanya a cikin bidiyon cikin sauƙi ta yadda kowa zai gane yadda dokar take. A sakamakon na ga mutane ba sa yawan kallon bidiyon da wuri, sannan sai abu na ɗaya da nake son ɗan yi magana akai kafin na faɗi ta dokar. Za ga mutane da yawa sukan yi tsayawa su kalli bidiyon, to amma kuma da yawa waɗanda suke bibiya channel ɗin za ka ga ba sa yin subscribe a cikin channel ɗin. A yanda na duba sai na ga waɗanda suke bibiya kaɗan ne suke kalla. Misali, waɗanda ba sa yin subscribe a cikin channel ɗin, wanda kawai kalla suke su fita, sun fi yawa. To don Allah ina neman alfarmar idan har ka shigo ka kalli wannan bidiyo ko kuma kana bibiyar channel ɗin, ka danna mana alama ta subscribe idan baka danna ba, domin ta haka ne zaka dinga samun dukkan wani bidiyo da muke ɗora. Ok, to kai tsaye yana ɗaya daga cikin dokar. Misali, idan muka sanya kwana ko in ce awa ko mintuna, idan ya kamata a ce shi zaka amsa tambayar, ya kamata a ce a cikin sa ka amsa wannan tambayar da muka yi. Misali, idan muka ce awa ɗaya, to yana da kyau a ce ka amsa tambayar da zaka amsa a cikin wannan awa ɗaya, domin idan ta wuce zaka samu matsala. Ko da ka amsa daidai, idan lokacin ya wuce ba za mu baka cewa ka amsa ba, domin ta iya yiwuwa ka kalli amsar sannan ka je ka duba ka binciko ka ba da amsar daga baya. To amma idan muka ba da muka ce awa ɗaya, to ya zama na cewa a cikin wannan awa ɗayan ne aka samu wanda ya ba da amsar. To don haka adadin mintunan da za mu bayar a wannan bidiyon shi ma za mu ba da awa 2 ne. Misali, awa 2 da ɗora bidiyon. Idan awa 2 ta wuce baka amsa ba, to kai tsaye ko da ka amsa daidai ba za ka yi nasara ba. Da haka kamar yadda na faɗa jiya, gasar za ta kasance a cikin wannan channel ɗin namu ne ta wato ainihin YouTube kenan, Jabeery TV. Kamar yadda kuke gani nan, channel ɗinmu ne ta Telegram. Da haka za ka iya shiga ka yi searching na Jabeery TV domin kasancewa da mu a cikinta. A ciki za ka samu dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa a ciki a cikin channel ɗinmu ta wato ainihin YouTube kenan. Ok, to tambayar dai ita ce, kamar yadda na faɗa muku dama a bidiyon mu na jiya, tambayar za ta kasance a cikin channel ɗinmu ta YouTube kenan. Misali, tambayar ita ce, wani bidiyo muka fara ɗora da ya danganci tutorial akan wani application, sannan ya sunan application ɗin? Tambayar dai gaba ɗaya ita ce, menene sunan application ɗin kai tsaye? Idan ka shiga cikin channel ɗinmu ta YouTube, za ka ga akwai bidiyoyi na karatu da muka fara ɗorawa, ko guda uku ne ko na. To kafin su, ko in ce bayan su, mun fara yin bidiyo akan tutorial da ya shafi technology kenan. To ya sunan application ɗin da muka fara yin bayani a kansa? Wannan ita ce tambayar. Yanzu haka ko da ka je ka duba ba za ka gan shi ba, saboda na sa shi a private, na ɓoye shi, ba za ka iya ganin sa ba. Don haka waɗanda suke biye da mutum da su ne kaɗai za su iya lashe wannan tambaya mai sauƙi haka. Don haka a kafta, gasar za ta fara daga lokacin da muka ɗora bidiyon zuwa awa 2. Da zarar awa 2 ta cika, ko da ka amsa wannan tambayar, to in dai ba a cikin wannan awa 2 ba ne, an shiga awa ta uku, to ba za ka samu wannan tambayar ba, ko in ce ba zai zama na cewa ka amsa tambayar ba. Don haka ya sunan application ɗin da muka fara yin bidiyo a kansa shine tambayar. Amma yanzu na ɓoye bidiyon, ko ka shiga ka duba ba za ka gani ba. Kawai waɗanda suke biye da mu tun da su ne za su iya ka lashe wannan tambaya mai matuƙar sauƙi. Ok, to kai tsaye gasar za ta ci gaba da zuwa kamar da na faɗa muku duk sati insha Allah da ranar Juma'a. Don haka wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Da zarar kun fuskanci tambayar kai tsaye, dukkanin wanda ya nasara, zan je wajen comment na duba na gani wanda ya nasara, zan sa masa namba ta da zai mun magana a WhatsApp insha Allah. Daga nan sai mu tura masa kyautarsa, mu yi magana da shi ta WhatsApp. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Kada ku manta ku danna alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta like a bidiyon, domin YouTube zai ga bidiyon yana da muhimmanci ya yaɗa shi ga sauran mutane. Ok, to kai tsaye muna godiya da kasancewa da ku a cikin wannan channel ɗin.